Alhamdulillah, na ga gwamnatin Katsina ta yadda a yi zaman muƙabala tsakanin wasu maluma a Katsina da shi Masussuka. Sai dai kuma da yake shi bai da gaskiya, da shi da abokan ilhadinsa wanda suka sa shi aiki domin ya rusa musulunci suna mita. To muƙabala ai sunna ce ta annabawa. Muƙabala ba wurin baje koli kenan ba, daidai kenan ba. Mai gaskiya ai shi bukatansa a yi muƙabala domin ya abin nan. Lokacin da aka nemi Annabi Musa a yi muƙabala da shi, nan da nan ya yi amince. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin nan, Kiristocin Najran suna zuwa domin a yi muƙabala, kuma suna tattaunawa a yi muƙabala, har ma wani lokaci har da mubahala. Ka san aka yi muƙabala ka ce ba za ka faɗi ba, tunda kuma babu wani alƙali da zai tilasta. Kana iya ka bi ƙa'idar da ake cewa abin nan, anzatun wa in darat. Ni dai a wurina yar akuya ce ko da ta tashi. Misali ne da Laraba suke bugawa na inadin mutum bai da gaskiya, ya tsaya ya ce shi dai haka yake, duk duniya ma ta ƙi shi haka yake. Wai wasu mutane biyu ne suna tafiya da juna, abokai ne. Can gabansu sai suka hangi wani abu. Wani ya ce, a to ga wata ƴar akuya can. Ɗayan kuma sai duba ya ce, kai, ai na ga wani tsuntsu ne fa. Ce, a kai ka duba dai, ai ƴar akuya ce. Suna zuwa, suna zuwa, ashe tsuntsu ne. Saboda haka tsuntsun sai ya tashi. Sai ɗaya ya ce, to ba na gaya maka ba? Ai na ce maka tsuntsu ne, ba ɗan akuya ba. Ya ce, a ni dai ɗan akuya ne wuri na. Ce, a ta tashin ma ɗan akuya ce, ni dai ɗan akuya ne ina nan. To kaga wannan ana kira sa an fahimta? An taɓa samun wata muƙabala na tsakanin abin nan Kiristocin Najran. Abin nan Najran yanzu ƙasa ne, yanki ne a kudancin Saudiya. Da a zamani Annabi wuri ne na Kiristoci. Saboda haka sun zo an tattauna, suna nan wakilan sun kai mutum 12. Daga ciki akwai wasu fastoci da rabaran masu suna Abdullahi da wane da wane ne duka. Da za ku san cewa irin wa'annan sunaye dama Kiristoci suna sa shi. Kiristocin Larabawa tun kafin zuwa musulunci akwai Abdullahi a cikinsu. Haka mushrikan Makka, tun da dama suna kan burbuɗin addini Annabi Ibrahim, ba wai ba san Allah ba ne, illa dai iyaka suna da wani nau'i ne na shirka, su ma suna sa sunayen Abdullahi. To a nan kaga an kai ga mubahala. Allah ya ce to yanzu dai sai a yi mubahala, a zo a yi tsinuwa ma yanzu. Duk wanda ya mara gaskiya Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa. Da sun ce sun yadda, amma suka ishara suka ce, kai, wannan annabi ne, muka yadda muka za a samu matsala. Saboda haka suka ce sai za su tafi, sai sun ƙara shawarwari, ba za ki dawowa ba. To almuhim, ai muƙabala dama ai lamari ne na duk mai kira, mai da'awa. Shi kam ai in aka ce muƙabala da sauri an bashi, ai an kawo masa ne shinkafa da wake da abin nan da soyayyin kaji da sauransu. Abin da yake so kenan. Domin ta hanyar muƙabala yawanci gaskiya za ta fita ga gama garin gari, ga gama garin mutane. Mahankalta da yawa su suna iya sani ko ba tare da muƙabalan ba. Wannan ya sun saurari wannan, sun saurari wannan, suna iya fahimtar wannan ya fi wannan, maganar wannan ta fi wannan ƙarfi, masu hankali sosai ko masu ilmi sosai. Amma gama gari sukan buƙaci har muƙabala. Fahimci ne dai yanzu an kai shi bango. Saboda haka gama gari su ma suna iya fahimtar wannan. Saboda haka masu gaskiya su suna buƙatar wannan. Saboda haka abun mamaki ne shi wannan mulhidi da shi da masu goya masa baya wanda suke, shi yasa dama ake tuhuma ma ana ko Kirista ne ma a ɓoye, saboda irin abubuwansa. Duk yadda Kirista ya suka zagi Alƙur'ani, duk ba ruwansa, ba zai taɓa ba su, ba zai musu martani ba. Shi dai abin da yake yi shine ya rusa wahayin nan da biyu, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zagi su Buhari, zabi tafansu da irin wa'annan. To alhamdulillah, sai mu gode wa Allah kuma mu yawa wa gwamnatin Katsina. Kuma saboda kasancewan ana gani dama watakila Kiristoci ne suke sponsoring ɗinsa, na ga har Amnesty International ita ma ta nuna damuwa, wai ana son a matsa wani malami. To yana maganar matsawa nan, debate ba ana yin sa ba ko a London, Washington, sau nawa ake shirya debate tsakanin Yahudawa da Musulmi, tsakanin Kirista da Musulmi da wane ne, ko ta ina. Wannan menene a ciki?
Ai ba ce masa aka yi kada abin nan ba. Amma yanzu dai abubuwan da yake faɗa kan hadisan Annabi ko kan Alƙur'ani, ana so a bayyanar da kurensa, shi kuma ya bayyanar da gaskiyarsa a fili, kuma ba magana, ba duka, ba zagi. Menene abin rikici a ciki? To muna jinjina wa gwamnatin Katsina, muna fata kuma za su tsaya da kafafuwansu sosai. Shi kuma wannan za a tilasta masa ya zo ya kare kansa, al'umma su ji, kuma a bashi hujjoji da a nuna masa kurakurensa. Daga nan kuma gama gari za su ƙara fahimta. Tun da muƙabala kuma ai tana da natijar ta ai, ko ba haka ba? Ko lokacin da Annabi Musa ya kure masu sihiri, ai kaga sun dole an ɗauki wani sabon mataki. Bai kamata abin nan ba. Yawwa, to muna fata kuma abu ya bada natija insha Allah. Allah ya taimake mu.